Sharri kare ne.
Littafin Abokin Fira kashi na ɗaya, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 32. Sharri kare ne. Wani matashi ne a ƙasar Saudiya yake ba da labarin abin da ya same shi a rayuwa. Mu biyo shi don mu ji labarin nasa. Na kasance a lokacin da nake ɗalibi a jami'a ba na shayin duk wani ma'asi, wato laifi da Allah ya hana, tun ma ba neman mata da shashanci mai kama da shi ba. Akwai wata yarinya da ba na mantawa wacce muka shaƙu da ita. Na sha fama kafin ta bani kanta, domin ta fito daga babban gida na masu addini da tarbiyya da kamun kai. Amma da yake mace mai rauni ce, a hankali sai da na shawo kanta har na nuna mata so wanda ta ɗauke shi na gaskiya, kuma ta ɗauka zai kai mu ne ga aure. Ba mu daɗe da fara hulɗa da ita ba sai ciki ya bayyana. A nan ne fa na tsane ta, na ƙaurace mata, kuma duk ƙoƙari da ta yi don in tausaya mata bai ci nasara ba. Daga ƙarshe dai uwayenta suka fahimci halin da take ciki, suka sa ta ɗaka, suka yi mata dukan tsiya, suka nemi ta faɗa musu wanda ya mata wannan ta'adi. Sai ta faɗi sunana. A fusace ya zo ya same ni da batun, sai ni ma na shaci fushi, na ce da shi ban santa ba, kuma idan ya nace kan yi mini ƙazafi zan ɗau matakin shari'a a kansa. To da yake babu shaida da suke iya kafawa a kaina, dole sai suka haƙura, suka ƙyale ni, ban san matakin da suka ɗauka a kan cikin ba. A kwana a tashi, ƙanwata ƙarama ta girma. Ranan kwatsam sai na zo gida da maraice, na tarar da ana hayaniya, wai an ga tana amai, ita kuma ba zazzaɓi take yi ba. Ban fahimci abin da ake nufi ba, sai da mahaifiyarmu ta ce da ni, maza ka je da ita asibiti, a yi mata awon ciki ko mun samu kwanciyar hankali. Ko da likita ya miƙo min sakamako, maƙogwaro na ya bushe, ko yawo bani iya haɗewa. Nan take sai na zabura, na yi cikinta da duka, ina faɗin sai ta faɗa min ɗan iskan da ta yi alfasha da shi. Sai ta faɗa min saurayi sananne a unguwarmu. A cikin matsanancin fushi, na garzaya na same shi cikin samari 'yan uwansa suna taɗi. Sai na yi cikinsa da faɗa, ina neman ya zo ya ga sakamakon ta'asar da ya da ƙanwata. Ban san wanda ya riga kai jikina ba tsakanin shi da abokansa. Suka zazzage ni, suka kuma ce idan na sake yi masa ƙazafi za su ɗau matakin shari'a a kaina. Ban taɓa tuna abin da ya faru tsakanina da wancan yarinyar ba, sai da haka ta faru. Na rasa abin da yake min daɗi a duniya. Da na zo neman aure, sai da na tabbata na ƙura a daka wajen samun 'ya ta gari mai mutunci don kauce matsautsayi. Amma a ranar da muka tara da ita, bayan an kammala shagulgula, mutane sun watse an bar ni da ita cikin gida, na nemi abin da ɗa namiji yake nema daga iyalinsa. Sai na tarar da ita ba cikakkiyar 'ya mace nagartacciya ba. Hankalina ya tashi matuƙa, na rasa abin da yake min daɗi a zuciyata. Da farko saboda ƙuruciya ba ta fahimci abin da ya sauya min yanayi ba, amma daga baya ta gane. Bayan an kwana biyu, tana neman fara'a ga fuskata ta rasa. A rana ta uku, sai da dare ya raba, mu duka mun kasa bacci. Sannan sai ta tashi ta durƙusa a gabana, tana kuka, tana roƙona in rufa mata asiri. Ta rantse min da Allah yaudarar ta aka yi da sunan aure. A nan ne labarin mutuniyata ya sake yo min sagga raina. Na haƙura na haɗiye wannan dafi saboda na san cewa sakayya ce wannan ta wuce. Ba mu shekara da iyalina ba Allah ya azurta mu da samun ‘ya mace. Ina son ‘yata ƙwarai da gaske, kuma da kaina na riƙa kai ta makaranta tun daga matakin nursery har ta shiga primary. A lokacin da take aji biyu, tana shekara 7 kenan, na tafi ofis sai wani aiki ya ɗau hankalina har na bar wayata cikin ofis ban fita da ita ba. Masinja ya ji ana ta kira na sai ya ɗauka. Nan take ya rugo ya same ni a firgice ya ce, ana neman ka a gida. Ko da na buga ma mai ɗaki na sai na ji tana ta kuka. Ban tsaya wata wata ba, na ɗauko makullin mota na sheƙo gida. Me nake gani? Ga 'yar nan tawa kwance cikin jini. Wai mai gadin gidan maƙwabcina ya yi mata fyaɗe. Nan take na faɗi na suma, ina faɗin, haka ya isa, ya Ubangiji, haka ya isa, don girman zatinka ka yafe min. Darussa. Kada ka yi mugunta ga kowa domin sharri kare ne mai shi yake bi. Sharrin namiji ya fi ƙarfin mace, sai a haɗa da addu'a. Ubangiji yana jinkirin sakamakon komai sai lahira, amma banda zalunci da ta'addanci a kan wani. Yadda ba ka son ɓarna cikin iyalanka, haka su ma mutane ba su so.
Don haka kame kanka daga iyalan wasu, sai Allah ya kiyaye maka naka.